Gwamnatin tarayya ta ce da ba ta cire tallafin mai ba, da wahalar Najeriya ta fi ta yanzu. Matawalle ya ce 'yan Arewa ba sa goyon bayan dattawan Katsina kan Tinubu da zaɓen shekara ta 2027. 'Yan kasuwar Kantin Kwari sun yi addu'a kan matsin rayuwa a Najeriya. Shugabannin ƙasashen Kudancin Afirka za su yi taro kan cutar kwalara.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Anas Ya'u Gusau ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarun duniya na Fara'a TV na barka da hantsi. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na Najeriya, Alhaji Muhammad Idris Malagi, ya ce da gwamnati ba ta cire tallafin mai ba, da wahalar da ake ciki a ƙasar ta fi ta yanzu. Ministan ya bayyana hakan ne yayin da yake kare matakin gwamnatin ƙasar na cire tallafin mai yayin wata hira da tashar talabijin ta Channels. A lokacin jawabin na farko bayan rantsuwa a Abuja a watan Mayu na shekara ta 2027, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa babu sauran tallafin mai. Tun daga lokacin da shugaban ya sanar da janye tallafin mai, kayayyaki da sauran harkokin rayuwa a Najeriya suka yi tashin gwauron zabo, rayuwa take ta ƙara tsada ga jama'a. Kafin cire tallafin man, ana sayar da lita ɗaya a ƙasar a lokacin a kan Naira 189 a watan Mayu, amma bayan sanarwar cire farashin ya koma daga Naira 650 zuwa sama. Tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, Bello Muhammad Matawalle, ya yi watsi da kalaman ƙungiyar dattawan jihar Katsina a kan sake zaɓen Shugaba Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2027 da cewa ba ra'ayin al'ummar arewacin Najeriya ba ne. Ministan na mai da martani ne kan barazanar da ƙungiyar dattawan Katsina, Katsina Elders Forum, ta yi ne a kan shugaban ƙasar kan matakin gwamnatinsa na mayar da hukumar kula da filayen jirgin sama na ƙasar da aikin faɗaɗa filin jirgin sama na Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina da kuma wasu sassan babban bankin ƙasar daga Abuja zuwa Legas. Wasu rahotanni da dama na cewa ƙungiyar dattawan ta buƙaci shugaban ƙasar da ya sauya shawara a kan matakin da ya ɗauka kuma ya rasa goyon bayan al'umma a arewacin ƙasar a zaɓen shekara ta 2027. Matawallen Maradun ya bayyana barazanar ƙungiyar ta dattawa na Katsina da cewa ba komai ba ne illa wani yunƙuri na haddasa ƙiyayya da tsana da raba kai da kuma neman haddasa fitina tsakanin arewacin Najeriya da 'yan uwansu na sauran sassan ƙasar. Ministan ya ce bai dace ba a ce dattawan sun yi waɗannan kalamai a madadin arewacin Najeriya duk da cewa sun sani sarai cewa ba ra'ayin yawancin al'ummar Arewa ba ne. Tsohon gwamnan na Zamfara ya ce abin da arewacin Najeriya ke buƙata a yanzu shi ne tsaro ga rayukan Jama'a da dukiyarsu, abin da ya ce Shugaba Tinubu ya duƙufa samarwa. Ƙaramin ministan tsaron ya kuma yi barazanar cewa gwamnati ba za ta lamunci duk wani abu da zai haifar da naƙasu ga dimokuraɗiyyar ƙasar da kuma haddasa ƙiyayya tsakanin Arewa da sassan ƙasar ba. Wasu 'yan kasuwa da ke hada-hada a kasuwar Kantin Kwari da ke birnin Kano sun gudanar da addu'o'in neman samun sauƙi kan matsin tattalin arziki da ke ciki a Najeriya. 'Yan kasuwar sun fito daga kantunansu inda suka gudanar da sallah da addu'o'i tare da neman ɗauki daga Ubangiji. Ɗaya daga cikin 'yan kasuwar mai suna Hamisu Sani ya shaidawa BBC cewa al'amura sun rikiɗe, inda a yanzu haka abinci ke gagarar al'umma. Ya ce sun gudanar da addu'o'i domin samun ɗauki daga Ubangiji kan wannan hali, domin ba su san abin da shugabanni ke yi kan wannan lamari ba. Ya ƙara da cewa buhun shinkafa da sukari a yanzu haka sun gagari talaka. Tashin kayan masarufi ya munana a Najeriya cikin kwanakin nan, lamarin ya ƙazanta ne sanadiyyar wasu daga cikin shirye-shiryen da gwamnati ta ɓullo da su, kamar na cire tallafin man fetur. Shugabannin ƙasashen kudancin nahiyar Afirka za su gudanar da wani taro na musamman a ranar Juma'a, yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan ɓarkewar cutar kwalara a ƙasashen yankin da dama. Dubban mutane ne suka kamu da cutar, yayin da ɗaruruwa suka rasa rayukansu sanadiyyar cutar, wadda ta ɓarke tun a cikin shekarar da ta gabata. Kwalara cuta ce da ke yaɗuwa ta hanyar gurɓataccen ruwa, wadda ka iya kashe mutum cikin ƙanƙanin lokaci idan ba a ɗauki mataki cikin hanzari ba. Cutar ta fi ɓarkewa ne a wuraren da ke babu tsafta. A taron na ranar Juma'a, shugabannin ƙasashen Zimbabwe da Zambiya za su mayar da hankali kan abubuwan da ke ta'azzara yaɗuwar cutar. Ana sa ran kuma za su tattauna kan hanyoyin da za su daƙile ci gaban yaɗuwar cutar. Hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce a shekarar da ta gabata an samu mutum kimanin 200,000 da suka kamu da cutar, yayin da mutum kimanin 3,000 suka rasa rayukansu a ƙasashen Afirka 13. To duka-duka iya abin da suka sawwaƙa kenan a cikin labarun. A madadin editan da ya tace labarun, Ashiru na Goma Ruwan Ɓaure, sai kuma wanda ya tace labarun a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad. A madadinsu, Anas Ya'u Gusau ke ce da ku mu wuni lafiya.